Akwai wani mutum wanda zan ba da misali da shi, misali na ƙarshe, wanda wannan mutumin saboda rikicin da ke ga matan shi, aka yi abinci ya ce a zuba ga tire, domin in an raba abinci an ba waccan, an ba wannan, an ba wannan, an ba wannan, sai waccan ta ce waccan ta ƙware ni, waccan ta hi ɗaukan malmala mai yawa, waccan ta samu, sai koma shi da kai ne shi ka raban abincin. In ke gama tuka abinci, mai gida zai zo sai ya raba, ya ɗiba ma kowa yawa guda guda. Wadda ta ce wallahi an riga zuba ma wancan miya, wadda ta ce an fi zuba ma wancan miya. Abin ya dame shi, sai ce a game abincin guri ɗaya. Aka game, suka zauna, ya ɗauko ya aji. Sai wannan ta ce wallahi inda tuwon nan ya fi zahi nan ya aza mata. Ya ce a zuba tuwon ga tire, a zuba miya, kun ga ba zahi. Sai ya yi ganwo, ya zauna ya aza tire bisa kai, ko wacce ta zauna ta ci. Yana ganin iya adalci kenan. Ana fara ci abinci sai ga guda ta miƙe ta yaɗa mara, ita ba ta yadda da wanga rashin adalci. Ya ce lafiya? Ta ce wallahi ka fi karkata ma wance da wance miya. Kun ga irin waɗannan ba yadda za a yi a zauna da su lafiya ko? Don haka mata ma.